A'udhu billahi bismillahir rahmanir
المعرفة.
To Maulana Shehul Islam wa Sa'adatul Anam yake ci gaba cewa fal ma'arifatu kashfun, shi abin da ake kira da ma'arifa
الكشف عن أسماء الله.
Shine Allah madaukin sarki ya yaye maruhin shi mutum asararu asma'illahi, sirrorin sunayen Allah wa siffati da siffofinsa, sunaye da siffa. Sai zamana bawa a cikin mushahadansa duka baya shuhudin komi illa amrullahi. Misalin kamar yadda an sha faɗa ne da Shehu yake nufi, kaga Allah madaukin sarki shine ar-razzaqu, ko shi yake banta da wannan sunan. Yanzu a cikin mu ba wanda ya taba ganin sanda Allah ya miko mashi wani abu. Kaga misali dan uwanka ne zai miko maka ka amsa, har masu mulki su ce su yi maka sainin su ce a yau za mu azurta ka. To shikenan yanzu masu mulki sun zama Allah? Ba a haka al'amarin yake ba. To shi wanda Allah ya yaye mai asiran sunayensa da siffofinsa, sai ga dukkan harakatul kauni yana ganin misali, ko dai ya ga misali sirrin suna ko sirrin sifa. Shi ma a nan fa wanda fa bai kai inda ake bukatan ya kai ba kenan. Wanda ya kai inda ake bukatan sa la shahi da shay'an suwa zatihi aliyya, kawai zatin Allah kadai. Shine Shehu yake cewa al'arafu indi man fana fi zati mawratan aw marratayn. To da haka misali haka al'amuran arifai yake tafiya, shi yasa suna mu'amala da kai har ila yau dai. Idan na koro maka hadisin da muka gabatar ɗazu na Anas, ma'aiki ke cewa da Allah ya so kai da kai, da Allah ya so ka bari da ka bari, makamantan irin wannan da sauransu. Saboda misali lillahi al'amru min qablu wa min ba'du, shine yadda al'amari yake. Na'am.
ونتيجتها مراقبة الله.
To natijan ita kashfa din kuma to shine muraqabatullahi. Alam ya alam bi anna Allah yara. Misali baka san Allah yana gani ba ne, to bawa sai zamana ganin Allah ya kawar mai da ganin kowa, ma'ana ittila'in Allah akan kulliyarsa, sai zamana to yana muraqaba, ya samu sirrin muraqaba. Har in Allah yana son sa daga sirrin muraqaba sai ya ƙara tunkuɗa ruhin nashi, sai je ya samu sirrin mushahada. Misali kuma abu ne wanda yanzu ne Allah zai wa ma amruna illa wayatan kallamhi bil basar. Kamar yadda misali kaga Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu lokacin da yake ce ma shugaba cewa raina kaɗai na fi so a kanka. Kaga misali aiki ne da zaka ci wuridin shekaru aru aru kafin ka je inda za a je, amma da ma'aiki ya mashi wani irin nazara ya kau da ruhin daga inda take aka matsa da ita inda Allah ke neman ta, sai ce al'ana. Da ya faɗa abin da ya faɗa sai ce al'ana ya Umar, yanzu ka zo inda Allah ke bukatanka. Ma'ana wai duk wanda bai je inda Umar ya je yanzu ba, a bai zo inda Allah ke neman shi ba. Allah ka tausaya mana.
وإخلاص العمل له.
Da kuma tsarkake aiki ga Allah.
وعليكم دائما بتأمير بيوت الله.
To Maulana Shehu yake cewa ina muku umarni tutur ku zamo cikin raya ɗakokin Allah.
بأداء الواجبات فيها.
To ɗakin Allah nan zai ɗauka imma hissan wa imma ma'ana. Menene hissiyarsa, meye ma'anawiyarsa? Allah da manzo Allah yana cewa wajilat liyal ardu kullaha masjidan. Shi ƙasa duka masallaci ne a wajenka. To kar ka ɗauka sai kana masallaci ne kake ɗakin Allah. A'a, ma'ana ashe duk tafiyanka kana a cikin ɗakin Allah. Shi yasa sashin bayan Allah wasu za ga in ba kunya sai kunya ya kama su suke iya gudanar da abin da a cikin shi akwai kaman fitar da najasa a ciki. Suna ganin nauyin abin saboda a matsayin da suke kai na mushahada. Maulan Musha Alil Harazimi radiyallahu yana cewa, ya ce wallahi tun da yake in ba tare da shuhudin manzan Allah ba bai san me lazzan mace ba. Ma'ana iyalinsa yake nufi, bai san lazzansu ba. A in ba ya yi shuhudin lazzan da yake ji na sayyidina Rasulullahi ba. To shi yasa misali za ga tun motsin su kawai, shi yasa za ga Allahn kurum fillahi lillahi minallahi ma'allahi. Allah kai mana haka.
وعليكم بالاستماع للوظيفة كل مساء.
Sannan Shehu ya ce ina muku umarni da haɗuwan wazifa a dukkan yamma. Shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala a farkon lamarin shi na wazifa sau biyu a rana.
Amma da ƙarshe Shehu ya koma yin wazifan tsakanin magariba da isha, har ya koma ga Allah akan shi ya rayu. To amma misali bai kadda bai a nuna cewa misali idan baka yi wannan lokacin ba baka da wazifa. Shehu Tijjani bai faɗa haka ba. Duk wanda Allah ya kaddarta mashi zuwa misali Fas, za ga za a yi wazifa ne la ta'addu wa la tusa. Wannan sun zo sun yi na sun fita, wancan sun zo sun yi na sun fita, saboda al'auqatu kullaha awqatullahi, lokuta duka na Allah ne. To da haka misali gwargwadon wus'anku, amma dai sharaɗi mutum ya sani. Shehu Ibrahim ya kore ma mutumin da ke da inda zai wazifa a jam'i yake wazifa shi kaɗai. Shehu Ibrahim ya ce bai da wazifa.
نعم.
Eh, mun dai karanta a baya, mun ji inda Shehu ya faɗa. Na'am.
لأن الوظيفة الجماعة شرط فيها لمن وجد الإجماع.
Dan shi wazifa ka ji ko? Shi yin wazifa a jam'i sharaɗi ne a cikin ɗariƙan Tijjaniya, amma ga wanda ya samu wanda zai jam'in da su.
غير معذور.
A in dai ba yana da uzuri ba.
وهي كفيلة بتحسين كل إقليم.
Allahu akbar. To kwanukan baya ne wani magana nake cewa Allah yana cewa inna salata tanha anil fashai wal munkar ko wala zikrullah akbar. Sallan nan kullum mu yi azhar, mu yi la'asar, mu riba, mu yi isha, amma zuciya ba kyau, aiki ba kyau, mu'amala ba kyau. To ba ma tambayin mene ya kawo haka? Na ce da yawa muna zuwa ibada da jiki ne, ruhin mun batta a wani waje. Amma duk mai bautan Allah da ruhi ba da jiki ba, wallahi azim ba zai taɓa sha'awan sabon Allah ba. Sai dai abin da yake nadiri wadda misali ya tabbata daman ya in zo a hadisi Imam Muslim da ma'aiki ke cewa da za ku ce ku tsarkinku ya kai ma ba za ku saba ma Allah ba. Kaga shi ma ai ganin kai ne ya kawo haka. Da Allah ya kawar da ku, ya zo da wanda za su yi zunubi su roƙe shi gafara ya gafarta musu. To sannan kuma idan mun zo wazifa, ai suna cewa salatul fati kwara ɗaya da huduri ya fi salatul fati miliyan da kai ba huduri a ciki. Salatul fati ƙwaya ɗaya da huduri ya fi so miliyan ba huduri. Shi kuma akwai wani sirri a nan da duk batijjani ya kamata ya sani. A duk sanda za ka gudanar da wani ibada, to ka hadarto himman Shehu Tijjani a cikin al'amarin naka, sannan kuma ya zamana shine na'ibinka wajen gudanarwa. Kai kawai dai ka kauce ka bar Shehu Tijjani yayi. Ai shi yasa ma suke cewa duk sanda muƙaddami zai laƙana ma muridi ɗariƙa, yayin da ya ga kanshi sanda ya kama hannunsa, wallahi sai wannan ya bar wazifa, sai ya bari. Amma duk sanda ka samu cikakken fana'i a cikin Shehu Tijjani, yayin da ka kama hannu ya zama na himman Shehu Tijjani ke riƙe da mutum, a wallahi ba zai taɓa bari ba, zai riƙa yin ta da lazza. To ashe ka gani abin da Shehu ke faɗan mana, ya kamata mu farka, mu riƙa yin wazifa yanda ya kamata a yi. A Shehu Muhammad Gali yana zaune yana lazimi, yana lazimi, yan shi ta faɗo daga bene ta karya wuya, bai ma san ta faɗo a gaban shi ba, bai san ta faɗo ba. To mu ko za ga kana wazifa kana ƙoƙarin kana gyaran murya da waya, kana wazifa kana browsing. Mutum yana wazifa za ga yana ganin me aka turo min, ka buɗe waya, kana gaban Allah ka raba Allah biyu, ka mai da Allah Allah waya Allah. Ai Nana Aisha take cewa manzon Allah yana fira da mu alaihi salatu wassalam, ta ce amma ana kiran sallah kaman ba mu san shi ba, bai san mu ba. Ga hadisin Buhari wanda an kawo mashi katafi na akuya shi ya fi so, amma a lokacin da yana jin ana kiran sallah, rawun ya ce ya jifa da naman, ya jifa da wukan, saboda ganin girman Allah. To wanda ke wazifa irin wannan wazifan, Shehu Ibrahim ke cewa su kadai in sun yi, wallahi sun isa magari dafa, sun isa magari dafa. Shi yasa yanzu ga fitintunun suna faruwa, ga wazifan ana yi, zawiyoyin sun yawa, to ba ma ƙoƙarin mu bincika menene matsalar. Na sha faɗa a nan, zan kuma sake maimaita. Shehu Tijjani na cewa da yawan 'yan Tijjaniya kawai an bar su da mujarradin talqinin, musamman ƙarshen zamani, ya ce wasu kawai za a bar su da tasbihi.
Wasu a ba su da mujarradin talqini, ma'ana laysa lahum hazzun fi dariqati Tijaniya. Ashe kaga har in akwai wannan kalubalen, to ba Tijjani ya kamata kullun ya riƙa kuka, ya riƙa tunanin ya matsayina a wajen Shehu Tijjani. Shehu Ibrahim ya yi mana karatun da duk karatun da za a karanta mana wallahi a bayansa yake. Shehu Ibrahim ya zama rukuni, shi kanshi rukunin Tijjaniya ne. Amma da ya tashi ba mu karatu a lahazansa na ƙarshe, ya ce ma Sayyidi Sise, Sayyidi Hassan Cisse, zo ka jaddada mu. Ya ce tsoro ya kama ni, na ce Shehu kai ne zan jaddada masa dariƙa. Sai ce tana da sharuɗa na zahiri da na baɗi, ban sani ba ko na karya wani daga ciki, in ji Shehu Ibrahim fa. To muradi na in mutu ba Tijjani, in tashi tare da Shehu Tijjani. Dan uwa, in ka cire Shehu Tijjani a da'irar musulunci, ba a taɓa ƙudiri irin Shehu Ibrahim ba, wallahi ba a taɓa yi ba. Kuma da wani zai zo da ɗariƙa ba ta Shehu Tijjani ba, Shehu Ibrahim ya isa ya zo da ɗariƙarsa. Amma kalla karatun da Shehu Ibrahim ke mana. Wani za gama ya shigo wazifar, an gama ya samu jauhara guda uku, ana gamawa ya tashi ya fita. Amma idan ya zo sallah ya samu raka'a biyu, ba zai ce liman ya yi mashi raguwan biyun ba. Wasu ya ga mutum ya zo fa ya samu jauhara uku, liman an muƙaddam ya daga hannu an yi ba an yi inna Allah tare da shi, liman na shafawa ya tashi ya fita. Ina za ka je wajen wanda ya fi Allah din? Allah na cewa ana jalisu man zakarani fazkuruni azkurkum. Kai ka san misali istahawaza alaihim ash-shaytanu fa ansahum zikrullah. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu. Na'am.
التزموها جماعة.
Shehu radiyallahu ta'ala yake cewa ku lizumci yin wazifa a jam'i.
بضمان مولانا رسول
To wannan lamanin shugaba ne sayyidina Rasulullahi.
لأنها لا تترك من ذنوب
Man hadara shazatun aw fazatun. Duk wanda ya yi wazifa a jam'i, daga sanda ya gama ba yi da wata zunubi, ko babba ko karama, ko na fili ko na ɓoye, Allah ya gafarta mashi.
والمصائب بقدر الذنوب.
To dan masibu na faruwa ne gwargwadon zunubin bawa.
وتأمير سائر
Amma kuma wannan bai misali bai karo da wancan magana na ashaddun nasa balan al'anbiya ba. A wancan wani matsayi ne na daban, na ɗaukaka musu daraja ne. Na'am.
وتأمير سائر الأوقات.
To sannan shi wuce ina muku umarni da rayar da dukkanin lokacinku.
أو جلها.
Ko kuma mafi yawancin lokutanku ko dukanta.
أو بعضها.
Ko sashinta.
بذكر الله.
Da ambatan Allah.
والصلاة على رسول
Da yawaita ma manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam salati.
بصلاة الفاتح.
Fati lima ulika da salatul fati lima ulika.
والسعي في التودد.
Mal ihwani fi tariqati. Kuma shi wace ina muku umarni da ku yi bakin ƙoƙari wajen gina ƙauna tsakanin yan uwa ba tijjanawa. Eh, ko da yaushe ka riƙa ƙoƙarin kada ka yarda a ce kana faɗa da batijjani, kada ka yarda dan ba za ka kwashe da lafiya ba. Eh, kada ka yarda a ce ga wani batijjani kana faɗa da shi ko kana gaba da shi ko baka shiri da shi. Eh, Shehu Tijjani bai koyar da haka ba. Shehu Ibrahim ya zo ya samu mutane ne mabambantan kabilu, ya zo ya haɗa su ƙarƙashin inuwa guda ɗaya. Na'am.
والسعي
Fi kasbil halal. Kar kuma kana batijjani ka zauna ka ce ba za ka yi sana'a baran dana daga Allah ke bata ruwa, a ba shi a cikin ka'ida, ka kai ka komo. Shi yasa Ahmad dan Hanbali ma yake cewa wanda ya zauna ya ci, yake cewa wai saboda kafa hujja da hadisin tsuntsu ɗin nan da ya ce ya gado shi ma sauko wai rubi ne, ya ce bai fahimci hadisin annabi ba. Yace a hadisin an ce ya gadu, ai ya gadu aka ce, ma'ana zai kai ya komo ne wajen nema, amma kafin yamma Allah zai bashi. Eh.
واصحبوا همة الشيخ.
Amma tare da haka ka makotar makanka ka abuci himman Shehu radiyallahu ta'ala ya A cikin wannan duka To buƙata sai ta biya.
ذلك كلها. يحصل المراد. وهو معكم حيث حضرتموه.
Duk sanda ka hadarto da Shehu Tijjani a ruhinka, Shehu Tijjani na tare da kai.
وذلك سر كبير.
Wannan sirri ne mai girma.
وعليكم بمحبة الشيخ.
Kuma ina muku umarni da wuce gona da irin ana yi a cikin son Shehu Tijjani.
نعم.
فإنها كفيلة بسعادة الدارين.
Ta isar maka arzikin duniya da lahira sun Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala.
قال سيد التماسيني.
Maulan Sayyidi Ali Tamasini na cewa Shi Sayyidi Ali Tamasini ya kai mukamin kudubaniyatul uzma a ɗariƙan.
وقد بلغ القطبانية. نعم، أرى الله ساق الوجود مساق الهلاك.
Ya ce ina ganin Ubangiji ya kora halitta makoran halaka.
ولم يسلم منه أحد إلا من
Ba wanda zai kuɓuta sai wanda Allah ya mai arzikin san Shehu Tijjani.
وعليكم بالصبر عما يصيبكم.
Sannan kuma Shehu ce ku yi haƙuri da abin da Allah zai jarabta ku da shi daga harsunan wawaye na cutarwa.
من ألسنة الهم نعم، والصفح عنهم.
Kuma kar ku riƙe su, idan sun muku ku yafi.
نعم.
Eh, Shehu ce in an muku ku yafi radiyallahu ta'ala.
نعم، وعدم مبالاتهم باطنا وظاهرا.
Da kuma rashin kulawa da su ko a fili ko a ɓoye.
زهدا.
Daman ai shi duk sanda mutum yayi maka ba daidai ba, to ai ya bayyanar ma da siffan da Allah da shi ya gina shi ne. To me abin mamaki dan ɗan adam yayi maka mummuna?
نعم.
Ai in yayi maka kyakkyawa ne ma za ka yi mamaki, amma in yayi maka mummuna siffan shi ne. Da haka sai ka ɗauka ka yi haƙuri. Na'am.
زهدا فيما سوى الله.
Sannan kuma ban ji ba.
زهدا فيما سوى الله.
Kuna mai gudun duk wanda ba Allah ba.
فمدحوهم وذمهم.
Wai kibaluhum da yabansu da zarginsu da fuskantansu da ba da bayansu ya zama daidai ne, da a yabe ka da a zage ka duk ɗaya.
على حد السواء.
Na'am.
إذ لا دار ولا نافع إلا
Dan shi ba mai cutarwa ba mai amfanarwa sai Allah maɗaukin sarki.
ولا حافظ ولا رافع
Ba mai ɗagawa ba mai kaskantarwa sai Allah shi shi kaɗai.
ولا مؤتي ولا مانع
Ba mai bayarwa ba mai hana sai Allah shi shi kaɗai.
ما يفتح الله للناس من رحمة
Shehu sai ya ce Allah yana cewa ma yaftahullahu lin-nasi, mai Allah bai buɗe ma bayinsa wata ƙofar rahama ba.
فلا ممسك لها.
Duk ma'ana afwan, duk wata ƙofar da Allah ya buɗe ma bayi na baiwansa, fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya riƙe ya hana su.
نعم، وما يمسك
Abinda kuma Allah ya riƙe bai baka ba, A ba ka da wani wanda ya isa ya kwato ya kawo maka in ba Allah ba.
فلا مرسل له. وهو العزيز الحكيم.
To sai aka kulla ayan da buwaya, aka ce wa huwa shi Allah azizun fi ma yaf'alu, hakimin fi ma yasna'u fi ma yajri baina ibadihi.
نعم. نعم، وإن يمسسك الله بضر
In kuma Allah ya kaddarta maka cutarwa,
فلا كاشف له إلا هو.
ba wanda ya isa yayi maka ɗin nan sai shi.
وإن يردك بخير
In kuma ya kaddarta maka alkhairi, ba wanda ya isa ya tunkuɗa fallan Allah ta sadu da kai.
فلا راد لفضله. نعم، حاصله
To matabbacin wannan al'amari,
أن من وجد الله
duk wanda ya samu Allah bai rasa komi ba.
ما فقد شيئا. ومن فقده لم يجد شيئا.
Wanda ya rasa Allah bai samu komi ba, saboda kullu ma suwahu la yusmini ne wa la yughni min ju'i.
نعم. والذي وجد الله
Huwa allazi ahsana, wanda ya samu Allah shine wanda ya samu babban rabo.
أي استغرق له باطنا.
Ya samu misali nutsuwansa a ɓoye.
وامتثل أمره ظاهرا.
Ya zama a baɗininsu baya mushahadan kowa sai Allah, gababban shi kuma su saba da sadar da umarnin Allah.
نعم، قال تعالى:
Allah maɗaukin sarki na cewa
إن الله مع الذين اتقوا
ka sani Allah maɗaukin sarki yana tare da wannan da suka ji tsoronsa da wanda su ne masu kyautatawa.
والذين هم محسنون. وقد جددت لكم الإذن
Maulana Shehu ce na muku tajdidin izini a cikin karanta wurdan lazima da wani tama.
في قراءة الأوراد اللازمة وفي تلقينها.
Kuma na yi muku tajdidin izininku na muƙaddamanci.
وفي تعليم العلم.
Na yi muku tajdidin ilimin a izinin koyarwa.
وإرشاد الخلق.
Da shiryar da halitta. Da yawa suna ɗaukar rudin shiryar da halitta shine ba da karatu daban-daban ne. Shi ilimi haƙƙin wanda yake banta da shi ne, shi kuma shiryar da halitta baya yiwuwa sai ga wanda yake da izini guda biyu, ya samu izini na zahiri, ya samu izini na baɗi. To duk wanda misali bai da izinin irshadi, a ba zai iya shiryar da mutane ba, sai dai tura su zuwa halaka kuma.
نعم.
Allah ya kiyaye.
بالنصيحة لهم.
Ta hanyar yawaita musu nasiha.
وتربيتهم بآداب
Da kuma yin da tarbiyyantar da su tare da ladubban ɗariƙan mu wanda take a fili da ɓoye.
الظاهرة والباطنة. وعليك بالالتماس في الشيء.
Sannan ya ce ina maka umarni da ƙarar da kanka a cikin Shehu radiyallahu ta'ala.
حتى لا ترى لنفسك تأثيرا
Har ka daina ganin tasirin kanka tare da Shehu radiyallahu ta'ala. Wannan zai nufi yana nufin Shehu Tijjani, zai nufi yana nufin kuma shi kansa a matsayinsa na halifan Shehu Tijjani.
نعم. الشيخ في طريقتنا.
Shehu Tijjani lagairu.
نعم.
Walana Shehu Ibrahim ce shehun ɗariƙa dai Shehun Tijjani kaɗai, bai da na biyu. Shi yasa ce man arafani ko man ya arifni ko fal ya arifni wahadi, man arafani fal ya arifni wahadi. Na'am.
والسلام عليكم.
Shehu ya ce almincin Allah ya tabbata gare ku.
وسلم لي على من لقيت من ينتمي لطريقتنا.
Kuma duk wanda yake batijja ne, in ka haɗu da shi ka ce mashi ni Shehu Ibrahim ina gaishe shi.
كالمفسر حبيب الله شك.
Kaman malamin tafsirin nan Habibullahi Shak.
ومن معه.
Da wanda suke tare da shi na almajirai.
ومصطفى جام.
Da Mustapha Jam.
وغيره.
Da waninsu.
وعلى أخيك محبنا.
Sannan kuma ka isar da gaisuwa na ga ɗan uwanka kuma masoyinmu.
حامل لكتاب الله.
Mahaddacin Qur'ani.
دنود جتر.
Dan wada Jatar.
وعلى سائر حضرتكم.
Da kuma dukkan wadda suke hadaranku.
كل باسمه.
Kowanne da sunansa da yanda yake.
والسلام.
Zance ya tike.
ويسلم عليكم جميع الإخوان.
Sannan kuma ‘yan uwa suna gaida ku.
وما ترأفنا بعضكم.
Ba abin da ya faru a nan bayan tashin ku wajenmu sai alkhairi.
ما مات من الأعيان بعد.
Ba dukun kuma a cikin sanannun almajiran da suke bayan tashin ku ba wanda Allah ya amshi numfashinsa.
إلا أمنا أبو بكر.
Sai dan uwan mahaifinmu shine Abubakar Mai.
ومحمد كم.
Kuma da Muhammadu kuma. Alhamdulillah, assalamu alaikum.